Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta haramta amfani da sabulun Dex Luxury saboda illarsa ga lafiyar ɗan adam. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta sanar da bayyana damuwa kan zargin sata da ake yi wa wasu jami'anta biyu a matatar mai ta Dangote da ke jihar Legas. Daga ƙetare, wani rahoton kafar labarai ta BBC ya ce ƙasar Sudan ta kwashe wasu jiragen yaƙinta daga wani muhimmin sansanin sojojin sama na ƙasarta domin baiwa jiragen yaƙi na ƙasar Rasha damar kafa nasu sansanin. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 10 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Afrilun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Umar Muhammad. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta haramta amfani da sabulun Dex Luxury saboda illarsa ga lafiyar ɗan adam. NAFDAC ta bayyana cewa sabulun na Dex Luxury na ɗauke da sinadaran butylphenol methylpropanol, wanda da ke illatar ga yaran da ke ciki da kuma ƙwayoyin halittar ɗan adam. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar 14 ga watan Afrilu a shafinta na X, inda ta ce ta haramta amfani da sayar da waɗannan sabulu a faɗin Najeriya. Ta ƙara da cewa ta dakatar da sabulun Dex Luxury Bar No. 6 Mystical Flower kamar yadda Tarayyar Turai EU ta haramta. Ta bayyana cewa sabulun, wanda ake yi a ƙasar Turkiyya, na ɗauke da BMHCA, wani sinadari da aka haramta amfani da shi a cikin kayan kwalliya saboda yana iya janyo cutarwa ga fata da kuma tsarin haihuwa. NAFDAC ta ce a yanzu haka wannan sabulu baya cikin jerin kayayyakin da ta sahale a shigo da su Najeriya. Rundunar Sojin Ƙasa ta Najeriya ta sanar da bayyana damuwa kan zargin sata da ake yi wa wasu jami'anta biyu a matatar mai ta Dangote da ke jihar Lagos. Wannan aika-aika, wadda dakarun sa-kai da jami'an tsaro masu zaman kansu da ke aiki a matatar man suka daƙile, abu ne da ba za a amince da shi ba, kuma abin takaici ne matuƙa. Don haka baya wakiltar ɗa'a da ƙimar rundunar soji, in ji sanarwar da mai magana da yawun rundunar sojin ƙasa na Najeriya, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar a wannan ranar. Ta ce tuni aka gano waɗanda ake zargin kuma ana tsare da su a yanzu haka. Binciken farko ya bayyana cewa wani ɗan kwangila ne da aka bayyana sunansa da Mr. Smart ya ɗauki hayar mutanen biyu, wanda ya yi iƙirarin cewa yana so ne ya ƙwato wasu igiyoyin sulke na da ya bari a harabar matatar. Su sojoji ba su sani ba. Da ɗan kwangilar ya gano za a samu matsala a lokacin da suke tunkarar wajen bincike na matatar, sai ya ɗauki uzuri ya fice daga motar ya bar su a wajen, a cewar sanarwar. Rundunar ta ce ana ci gaba da bincike don gano da tabbatar da cikakken laifin sojojin da aka kama. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai dora da ƙasashen ƙetare. Wani rahoton kafar yada labarai ya ce ƙasar Sudan ta kwashe wasu jiragen yaƙinta daga wani muhimmin sansanin sojojin sama na ƙasarta domin baiwa jiragen yaƙi na ƙasar Rasha damar kafa nasu sansanin. Rahoton ya ambato wata jaridar intanet mai suna Al-Rakuba, mai alaƙa da jam'iyyun siyasa masu adawa da gwamnatin mulkin soja ta ƙasar Sudan, tana cewa Rasha za ta jibge jiragen yaƙin ne da jiragen da ke jigilar kayan yaƙi a sansanin a ƙarƙashin wani shiri na kai sumame a wani wurin da ba a fayyace ba. Jaridar ta Al-Rakuba ta kuma ce wani babban hafsan sojin Sudan ya shaida mata cewa an kwashe jiragen yaƙin na Sudan ne daga sansanin Wadi Sydney da ke arewa da Omdurman zuwa wasu filayen jiragen sama da suke wajen Khartoum. Ga rahoton hasashen masana yanayi tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Harsashen masana yanayin ya bayyana cewa garin Kano washewar sararin samaniya a bisa ma'aunin Celsius 40, Lagos walƙiya a bisa ma'aunin Celsius 30, Kaduna yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 28, Fatakwal walƙiya a bisa ma'aunin Celsius 26, Maiduguri zafin rana a bisa ma'aunin Celsius 40, Ibadan walƙiya a bisa ma'aunin Celsius 28, Katsina yanayi na zafin rana a bisa ma'aunin Celsius 40, Sokoto zafin rana a bisa ma'aunin Celsius 42. A ƙarshe, babban birnin tarayya Abuja yanayi na yayyafi a bisa ma'aunin Celsius 35. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoton. Sai kuma rahoton huɗubar Juma'a tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
A yau limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa, Sheikh Malam Albaharu, ya yi huɗubarsa ne akan 'yan kasuwa su yi wa Allah su yi wa Annabi su rage farashin kayan abinci. Ga yadda huɗubar tasa ta kasance.
Yawa mun yi huɗuba akan cewar 'yan kasuwa wato su yi wa Allah su yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam su rage farashi kan abubuwan da ake siyarwa, musamman a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano. Kullum ana samun dala tana yiwu ƙasa tana saukowa, to amma su kuma suna ƙara farashi akan abubuwan siyarwarsu. To wannan a bisa mahanga ta addinin Musulunci bai kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ina cewa idan kun sauwaƙa wa halitta ta, ni ma zan sauwaƙa muku. Duk wanda ya tsananta wa halitta ta, to ni ma ya sani ranar gobe alkiyama zan tsananta masa.
Allah ya sa 'yan kasuwa su yi amfani da abin da malam ya faɗa. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da rahoton huɗubar Juma'a. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta haramta amfani da sabulun Dex Luxury saboda illarsa ga lafiyar ɗan adam. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta sanar da bayyana damuwa kan zargin sata da ake yi wa wasu jami'anta biyu a matatar mai ta Dangote da ke jihar Lagos. Daga ƙetare, wani rahoton kafar labarai ta BBC ya ce ƙasar Sudan ta kwashe wasu jiragen yakinta daga wani muhimmin sansanin sojojin sama na ƙasarta domin baiwa jiragen yaƙi na ƙasar Rasha damar kafa nasu sansanin. Karin maganar mu a yau cewa yake holo ko hadarin kaka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya kuma tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-gyaɗe, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Khadija Umar Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.